أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sada mu a ranar yau, muna 2 ga watan Ramadan, hijira 1441. A jiya mun karanta tafsirin Suratul Fatiha daga farkon wannan surar har zuwa ƙarshenta, muka dasa aya. Insha Allahu a yau za mu tashi farkon Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a cikin jerin surori na Alƙur'ani, kuma tana da ɗauke da aya 286, kuma ita ce sura mafi tsawo a cikin surorin Alƙur'ani gaba ɗaya. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mata suna Suratul Baƙara saboda ƙissar da ke cikin wannan sura, wanda yake ƙissa ce ta mu'jizar Annabi Musa alaihi salam, wanda akwai sunan Albaƙara a cikin wannan ƙissar, bi ma'ana sa, don haka sai aka ambaci wannan sura da sunan Suratul Baƙara. Kamar yadda bayani ya gabata, dukkan wani ɓangarori na Alƙur'ani yana da daraja da ɗaukaka da martaba, kuma magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, hakanan kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma babu laifi idan ya zamana aka ce waɗansu ayoyi ko waɗansu surori suna da ƙari na daraja ta musamman sama da waɗansu surori, sama da waɗansu ayoyi na Alƙur'ani. Kamar yadda muka karanta a farkon Suratul Fatiha, haka nan ma ita ma Suratul Baƙara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da matsayi na musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan surar. Kaɗan daga cikin waɗannan darajoji na Suratul Baƙara, akwai hadisin da Abu Huraira ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La taj'alu buyutakum quburan, fa innal baita alladhi tuqra'u fihi Suratul Baqara la yadkhuluhu ash-shaytan." Annabi yake cewa, kada ku bar gidajenku su zamanto kaman kaburbura. Idan ka leƙa makabarta, za ka ga shiru, babu wani wanda yake sallah, babu wanda yake karanta Alƙur'ani, babu wanda yake kome. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to kada mu ƙyale gidajenmu su zamanto tamkar kaburbura, ba a jin sauti na ambaton Allah a cikin waɗannan gidajen. Mafi ƙanƙanta ka karanta Suratul Baƙara, saboda koda ka kori shaiɗan daga cikin gidanka. Annabi ya ce duk gidan da ake karanta Suratul Baƙara, shaiɗan bai da mazauni a cikin wannan gidar. Hakanan Abu Umamat al-Bahili yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Faqra'ul Qur'an, iqra'uz Zahrawaini, al-Baqaratu, iqra'ul Baqarata wa surata Ali Imran, fa innahuma ta'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayayatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf, tahajjani an ashabihima. Iqra'ul Baqarata fa inna akhdhaha barakatun wa tarkaha hasratun." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani yakan zo yana ceton mutanensa ranar tashi alƙiyama. Hakanan ku yawaita karanta Az-Zahrawaini, surori guda biyu masu haske, su ne Suratul Baqara da Suratul Ali Imran. Annabi ce waɗannan surori guda biyu za su zo ranar tashi alƙiyama, ladansu zai taho akan wanda yake karanta su, Tamkar girgije ko kuma tamkar wata inuwa ta musamman, ko kuma kamar wani yanki na tsuntsaye su zo su mamaye wannan mai karanta wa'annan surori guda biyu, sai su zamanto masa wato abun kariya a ranar tashi alƙiyama. Za su zamanto masa tuhajjani an ashabihima, za su zamanto tamkar lauyoyi ga shi wanda yake karanta su a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Za su zo a gaban Allah suna cewa wani kaza ɗin nan ya tsaya da karatunmu, ya tsaya da aiki da abin da ke cikinmu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya Ubangiji ka ba mu cetonsa mu kai shi aljanna. Ba za su gushe ba suna neman ceton wannan bawan. Duk wanda Alƙur'ani ya je neman cetonsa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai hana Alƙur'anin ceton wannan bawan ba. Bi ma'ana a taƙaice, wato wannan bawan zai samu ceto na wa'annan surori guda biyu a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ku karanta Suratul Baqara. Karanta ita Suratul Baqara wato albarka ne, barin karanta Suratul Baqara kuma hasara ce. Wala yastati'uha al-batala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matsafa ba sa iya jayayya da Suratul Baqara. Idan kana karanta Suratul Baqara, aljani ko matsafi ko duk wata cuta ba za su iya cutar da kai ba matuƙar kana riƙe da Suratul Baqara. Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan kenan daga cikin wato darajoji na Suratul Baqara. To ita Suratul Baqara, kamar yadda za mu gani a yanzu, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta da waɗansu harufa guda uku, kamar dai yadda akwai waɗansu surori su ma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe su da waɗansu harufa makamantan waɗannan harufa. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan suran da harufa guda uku, su ne alifun da lamun da mimun. Wa'annan harufa guda uku, malamai suka ce harufa ce waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya bar wa kansa haƙiƙanin sanin ma'anar wa'annan harufan da abin da ya sa ya buɗe wa'annan surori da harufa makamantan haka. Allah Maɗaukakin Sarki yakan ɓoye wato wa'yansu al'amura daga cikin al'amuransa saboda ya zamanto mana jarabawa a gare mu, kamar yadda ya ɓoye daren Lailatul Qadr, haka nan ya ɓoye ranar da za a yi tashin alƙiyama, haka nan kuma ya keɓance kansa da ilimin wa'yansu al'amura kamar wa'yannan harufan. Amma bayani wanda ya fi fitowa fili wanda malamai suka yi, su wa'yannan harufan suna daga cikin huruful hija'iyya, wa'yanda su ne alifun, ba'un, ta'un, tha'un har zuwa ya'un. Allah Maɗaukakin Sarki a yayin da ya sauko da Alƙur'ani akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Larabawa waɗanda suke an saukar da wannan Alƙur'ani akan harshen su, kuma Larabawa ne waɗanda suke suna jin kansu da balaga da fasaha, bi ma'ana iya magana da Larabci da kuma yin magana su fahimtar da mutane da wannan yaren nasu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani wanda yake ya zo Ya ɗara bayaninsu da balagarsu da fasaharsu gaba ɗaya. A yayin da Annabi ya karanta Alƙur'ani, ko da mushirki ne Balarabe ya saurari wannan Alƙur'anin, sai ya zauna ya yi shiru. Sa'an nan kuma sai ya ɗau Alƙur'ani a matsayin abun ban mamaki, abun al'ajabi. Amma duk da haka, saboda kafircin kafuran, suka ce, wa'in suka ce a'a, wa'annan ɗin waƙoƙi ne. Wa'in suka ce a'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam matsafi ne, sihiri ne wannan. Wa'in suka ce a'a, mahaukaci ne. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalance su da cewa idan kuka ce wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba magana ba ce ta Allah, to shikenan, ai kuma Larabawa ne, kuma Alƙur'anin nan daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nas gaba ɗaya an rakkaba shi ne, an gina shi ne akan huruful hija'iyya, babu wani harafi wanda yake wajen huruful hija'iyya. Don haka kuma Larabawa ne, kun iya magana da Larabcin, ku zo da abin da yake kwatankwashin Alƙur'ani mana, wanda idan kuka zo da shi kuka karanta sai a ji yayi daidai da Alƙur'ani wurin daɗin ma'ana da kuma ɗanɗanonsa da fasaharsa da balagarsa. Idan kuka yi haka, shikenan, sai a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙago wannan Alƙur'ani yayi, ba magana ba ce ta Allah. Kenan ma'anar ita ce wa'annan harufan kuma ku rakkaba larabcinku kamar yadda Allah ya rakkaba larabci da wa'annan harufa, alifun, ba'un, ta'un har zuwa ya'un. To da haka sai suka kasa kawowa kwatankwacin Alkur'ani. Allah ya ce to ku kawo kamar sura guda ɗaya kawai. Suka kasa. To wannan ke nuna cewa Alkur'ani gagarabadau ne, mu'jiza ce wanda take daga cikin mu'jizojin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Allah ya ce zalikal kitabu, zalika wancan, alkitabu littafi, wato Alqur'ani kenan. Allah Maɗaukakin Sarki yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan Alƙur'anin da ake saukar masa, tare da cewa Alƙur'anin yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma darajar Alƙur'ani ya fi ƙarfin a siffanta shi da cewa a yi nuni da cewa wannan, saboda darajarsa yana shan ƙololuwar saman sama bakwai. Da haka kamar nuni cewa wancan Alƙur'anin da aka ɗauko daga Lauhul Mahfuzi aka kawo maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine littafi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar maka. Sa'an nan kuma la raiba fihi, babu abun kokonto ko abun shakka a cikin wannan Alƙur'ani. Me zai sa a yi shakkar al'amari? Saboda rashin fitowarsa fili a gane abin da wannan al'amarin yake ɗauke da shi. To hakan sai ya sanya mutum shakku da kokonto a cikin zuciyarsa, ya kasa fahimtar wai abun nan gaskiya ne ko kuma a'a ba gaskiya ba. Wannan ba shine ashakku ba, shine kuma arraibu, wato mutum ya kasa gane ina gaskiya take. To Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, Alƙur'ani shi ba haka yake ba. Kasancewarsa littafi ne wanda yake ɗauke da haske da dalilai da hujjoji ƙarara a bayyane cewa daga Allah Maɗaukakin Sarki, da haka babu abin da zai sanya wa ɗan adam kokonto game da Alƙur'ani ko da kaɗan. Zalikal kitabu la raiba fi hudan, shi Alƙur'ani shirya ce, lil muttaqin, ga bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Alƙur'ani da cewa hudan, shirya. Abinda ake nufi shirya, wato haske na musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa bayansa masu tsoron Allah, ta yadda za su gane yadda za su gudanar da al'amuran rayuwansu a cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Alƙur'ani hudan. To ita shirya ɓangarori ne guda biyu. Akwai shirya ta Alƙur'ani wanda za a karanta maka a fahimtar da kai gaskiyan al'amari. To a yayin da duk mutum ya nuna maka wata hanya ko ya nuna maka wani abu, to ya shiryar da kai zuwa ga wannan abun, ko ba haka ba? To amma kuma karɓan gaskiyan wannan al'amarin da yadda da shi Shi kuma wani ɓangare ne na shirya ta musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki yakan zaɓi wani ɓangare na bayinsa ya ba su wannan shiryar saɓanin wani ɓangare na bayi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, a'a, shi Allah shi yake shiryar da wanda yake so a cikin bayinsa. Don haka akwai shirya ta musamman wanda take daga Allah Maɗaukakin Sarki, akwai shirya ko wanda kai kana iya nuna wa kowa abin da kake so ka nuna masa abu mai kyawu, amma gamsuwa da wannan abun da kuma imani da shi, wannan kuma ya rage wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa da shirya ta musamman, shi yakan samu ya gamsu da wannan abun ya yi imani da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu cikakken imani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Hudan lil muttaqin," wato shirya ga waɗanda suke masu tsoron Allah. To akwai buƙatar wato mu san menene attaqwa, waɗanne ne almuttaqin ɗin, ko ba haka ba? Sabida idan muka san wa'anne ne almuttaqin, menene attaqwa, shi zai ba mu damar ko mu zamanto a cikin wannan ɓangaren ko kuma akasin haka. Amma duk abin da baka san shi ba, kana iya zaton cewa kana ciki, alhalin ko baka ciki saboda rashin sani. Kana iya zaton baka ciki, alhalin ko kana ciki saboda rashin sani. Da haka akwai buƙatar mu san menene attaqwa, wa'anne ne kuma almuttaqin. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana wa'annan siffofi da muminai da zimmar mu ɗin mu yi iya ƙoƙarinmu wurin ganin cewa mun zamanto daga cikin jinsi na wa'annan masu attaqwa ɗin. Sai ya zamanto mun ribata rayuwarmu ta duniya da ta lahira, mun amfana da Alƙur'ani, mun fa'idanta da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi attaqwa, malamai suka ce shine wato aikata duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu aikata, sa'an nan kuma ƙauracewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu. To a yayin da ɗan adam ya siffantu da wa'annan siffofi guda biyu, to ya zama cikin almuttaqin. Abin da ya rage, menene dalilin ƙauracewa abin da ka ƙaurace? Menene dalilin bin umarnin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka? Ba don komai ba sai don tsoron azabar Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra." Ka kare kanka daga wutan jahannama ko da ta hanyar ba da sadakar ɓari na dibino. Wato almuttaqin su ne waɗanda suke aikata abin da Allah ya umarce su, suna barin abin da Allah ya hane su, ba don komai ba sai don gudun kada su aikata saɓon Allah su faɗa cikin wutan jahannama. Shi yasa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake tambayan Ubay ibn Ka'ab, yace, "Wai menene attaqwa? Menene tsoro da kuma neman kariya?" Ubay yake cewa, "Ka taɓa shiga bin titin da yake akwai abubuwa masu cutarwa kamar ƙaya da sauransu?" Umar ibn Khattab ya ce, "Eh." Ya ce, "To yaya kake tafiya akan wannan titin?" Umar ibn Khattab yake, "Ai sai na kimtsa, sa'an nan kuma na rinka taka tsantsan, nakan kalli inda zan taka kafin na taka, sa'an nan kuma ina tafiya ina kaucewa." Ubay ya ce, "To wannan shine attaqwa." Wato abin nufi, shi mumini kullum ya zamana a yayin da kake magana sai ka auna maganarka. Maganar nan da za ta fita a bakinka, magana ce wanda take ta saɓon Allah ko kuma wanda take ta ɗa'ar Allah. Idan ka fahimci magana ce ta ɗa'ar Allah, to sai ka faɗe ta saboda samun lada. Idan ko saɓon Allah, sai ka yi shiru ka kame, ba za ka furta wannan maganan ba saboda gudun kada wannan maganar ta zamanto maka dalilin shiga wuta. Haka nan wurin abinci, haka nan tafiya, haka nan duk waɗansu abubuwan da ɗan adam zai gudanar. Don haka sai ya zama na almuttaqun, za ka ga al'amarinsu kullum a cikin tsantseni suke, ba kowane abin suke kutsawa a ciki ba, a'a, sabida kullum suna gudun yanzu abu kaza ɗin nan hanya ce ta wuta, a'a, bari na kauce.
Abu kaza ɗin nan zai kai ni aljanna, to bari na bi. To wannan haka nan rayuwar waɗanda suke almuttaqin. Allah sanya mu a cikin almuttaqin. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce hudan lil muttaqin. To kamar mai tambaya ya ce muna buƙatar sanin yaya waɗanda suke almuttaqin ɗin nan suke, muna buƙatar ƙarin bayani. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ya ce allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Wa'annan siffofi ne na muminai. Kuma malamai suka ce wa'annan ayoyi guda huɗu su ne wa'anda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta muminai da su. Sa'an nan bayan su akwai waɗansu ayoyi guda biyu, su kuma siffofi ne na kafurai kawai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya biyo da ayoyi kuma guda 10, su kuma siffofi ne na munafukai. Saboda wahalar gane wane ne munafuki, shi yasa siffofinsu suke da yawa. To a nan Allah ce idan kana son ka san wa'anne ne almuttaqin, ya suke, saboda ka zamanto daga cikin zumrar wa'anda suke almuttaqin. Amfanin sanin wa'anda suka siffantu da wa'annan siffofin shine ya zamana su ne abokan zamanka, su ne abokan hiranka, su ne waɗanda za ka kai wa ziyara, su ne waɗanda za ka buƙace su su kawo maka ziyara. Ya zamana dai kai kana daga cikin ƙungiyar waɗannan almuttaqin ɗin, shine amfanin sanin su. Kada ya zamana kana ta'amuli da waɗanda suke alfasiqun, azzalimun, almunafiqun, kai baka san ba, a zaton ka cewa suna cikin almuttaqin. Allah ya sa mu gane. Idan kana son sanin su, Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke suna imani da abin da yake al-ghaib. Al-ghaib, abin da yake a fake, abin da yake ɓoyayyen al'amari, wanda ɗan adam bai iya riskan wannan abun ta hanyar gani ko ta hanyar ji ko ta hanyar ɗanɗano ko kuma ta hanyar numfasawa ko kuma ta hanyar taɓawa da hannu. Wa'annan gaɓɓai guda biyar su ne gaɓɓan da ɗan adam yake iya tabbatar da abu, ko ba haka ba? To duk abin da yake ba ka iya tabbatar da shi da wa'annan hanyoyin, to wannan al'amarin ya zamanto na gaibi. Yanzu misali, littafin da ke gabanmu, muna ganin wannan littafin. Idan akwai turare, kana jin ƙamshin turaren nan, ka tabbatar akwai turare. Mai magana ya yi magana, ka ji maganar nan da kunnuwanka, ka tabbatar an yi magana, ko ba haka ba? A yayin da ka sa abu a baki ka ji ɗanɗanonsa yana da zaƙi ko ɗaci, ka tabbatar akwai abun, ko akwai gishiri ko siga, ko ba haka ba? A yayin da ka taɓa abu da hannunka, ka tabbatar akwai wannan abun. To Allah Maɗaukakin Sarki da mala'ikunsa da ranar tashi alƙiyama, duk waɗannan abubuwan ba ta yadda za a yi ɗan adam ya riske su haka. Wutan jahannama ko aljanna, ina kai ina ganin wutan jahannama? Ina mu ina aljanna? A yanzu mun ganta? Mun ga siraɗi? Mun ga mizanin da Allah ya ce za a kafa ranar tashi alƙiyama? Duk waɗannan abubuwa ba mu gansu ba, amma akwai buƙatar lalle mutum ya yi imani da su. Shi yasa da mala'ika Jibrilu yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fakhbirni anil iman. Qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ranar tashi alƙiyama, da imani da ƙaddara wanda take mai daɗi ko mara daɗi. Wa'annan su ne al'iman bil ghaibi, allazina yu'minuna bil ghaibi. Ana buƙatar mu yi imani da wa'annan ababe, mu yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa, mu yi imani da ranar tashi alƙiyama da abubuwan da Annabi ya ba da labarin faruwansu a ranar tashi alƙiyama gaba ɗaya. Sa'an nan mu yi imani da ƙaddara. A yayin da ƙaddara ta zo mana, wanda take mai daɗi a gare mu ko mara daɗi, mu yi imani al'amarin ga Allah Maɗaukakin Sarki yake, bai alaƙa da wani, bai alaƙa da kome, bal Allah Maɗaukakin Sarki shi ya turo wannan al'amari. Kamar da yadda muke a yanzu a cikin wani yanayi na wata annoba, ana zarge-zarge, ana abubuwa da yawa, amma iyakacin abin da ya kamata mumini ya sani shi yawa, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Babu wata musifa wanda za ta sami wani daga cikin bayin Allah sai da izinin Allah. Dama Allah ya riga da ya rubuta tun fil azal, wane kaza Dalilin ajalinsa shine zai kamu da cuta ta kaza. Kuma wannan cutar akwai ta a duniya ko babu a duniya, a ranar da ajalinka ya zo dole wannan cutar da zamanto ita ce ajalinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka wajibi ne mu yi imani da waɗannan abubuwa kamar haka. Imani da gaibi yana daga cikin siffofi na waɗanda suke masu tsoron Allah. Salih ibn Jubair yake ba da labari yana cewa a yayin da Abu Juma'ata ya zo wurinmu a Baitul Maqdis, shi Abu Juma'ata sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kawo musu ziyara don ya yi sallah a cikin masallacin Kudus, ya gama ziyararsa suka raka shi zai koma. Shi sai ya ce musu, to lallai kuna da haƙƙi a kaina, zan ba ku kyauta ta musamman. Kyautar nan da zan ba ku ita ce akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zan gaya muku wannan hadisin. Suka ce ka gaya mana wannan hadisin. Yake cewa mun taɓa tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin akwai wanda ya fi mu wato girman lada, mu da muka yi imani da kai sa'an nan kuma muka bi ka, akwai wanda zai zo ya fi mu girman lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu eh, wato ku me zai hana ku ku yi imani da ni, ku bi ni, ina gabanku ana saukar da wahayi da ɗimi-ɗiminsa kuna ji, ku ai ba mamaki idan kuka yi imani. Amma akwai waɗansu mutane waɗanda za su zo a bayanku, su waɗannan mutanen za su tarar da littafi ne rubutacce a tsakanin alluna guda biyu. Waɗannan mutanen su yi imani da wannan littafin kuma su yi aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ula'ika a'zamu minkum ajran marrataini, su wa'annan ɗin sun fi ku girman lada har ninki biyu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutumin da zai yi imani da Alƙur'ani ba tare da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar masa da Alƙur'ani ba. Idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar masa da Alƙur'ani kai imani, wato ka yi imani daidai, sa'an nan kuma ka yi imani a daidai lokacin da babu mamaki idan ka yi imani. Amma ka zo bayan shuɗewar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta littafi kawai rubutacce sa'an nan ka yi imani da shi, hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun ban sha'awa ne. Haka nan akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbansa, ya ce ko imanin wa'anne ne yafi baku sha'awa, yafi burge ku? Sai sahabbai suka ce imanin mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a mala'iku su suke da suke tare da Allah, ba dole ma su yi imani da shi ba? Suka ce to imanin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ban da wannan. Ai su annabawa Allah Maɗaukakin Sarki yana musu wahayi kai tsaye, ba abun mamaki ba ne imanin su. Suka ce to imanin mu mu sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, wahayi na zuwa da ɗimi-ɗiminsa, sa'an nan kuma a gabanku, ya ne ya ba za ku yi imani ba ku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu amma mutanen da imaninsu ya fi ba da sha'awa, ya fi burgewa, su ne waɗanda za su zo a bayanku, za su da littafi rubutacce, sa'an nan kuma su yi imani da shi. Kun ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jingina waɗanda za su yi zo bayansa su yi imani alhalin ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wato a nan sai ya zamana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa yana daga cikin al'amari na gaibi, ko ba haka ba? Saboda ai ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka Annabi ya zamanto daga cikin al'amari na gaibi a gare mu. Su kuma sahabbai a zamanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ba al'amari ne na gaibi ba. Ta don haka a yayin da ka yi imani da abin da yake gaibi a wurinka, to imaninka ya fi soyuwa a wurin Allah sama da wanda ya imani da abun alhalin abun bai cikin al'amura na gaibi a wurinsa. Allah ya sa mu gane. Don haka a taƙaice Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta mumine da siffan nan ta farko ta imani da gaibi. Siffa ta biyu ita ce wa yuqimuna salata, Suna tsayar da sallah. Wato idan aka ce al-iqamatu sala, akwai iqaman da ake yi kafin a tada kabbara harama, ko ba haka ba? Wannan iqama jamhurin malamai sun tafi akan sunna ce, ba ita Allah maɗaukakin sarki yake nufi ba. A al-iqamatu salat su ne bayin Allah waɗanda suke sun yi imani, sa'an nan kuma suna tsayar da sallah. Idan aka ce al'iƙama, tsayar da abu wanda yake a miƙar da shi, kada ya zama ya karkata ko ya lankwashe ko kuma an samu wani ɓangare bai miƙe a cikin wannan abun ba. To ita sallah, Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar ya ga mun tsaida ta. Duk waɗanda suke masu tsayar da sallah sun siffantu da siffofin muminai. Don haka tsayar da sallah yana buƙatar yinta a cikin lokacinta da sharuɗanta, kama daga tsarki da alwala da sa sutura da makamantansu. Sa'annan a yi ta kuma da sanin farillanta, a ta farillun sallah gaba ɗaya a yayin da ake yin sallah, kama misali daga niyya, kabbara harama, karanta Fatiha, tsayuwa domin Fatiha, ruku'i, ɗagowa, sujada da sauransu, har zuwa lokacin da za a sallame. Mutum ya kasance yana aikata wa'annan ayyukan bisa ga sanin cewa wa'annan ayyuka ne na farilla yake aikatawa. Amma idan ya zama na mutum zai yi sakaci har lokacin sallah ya fice, sa'an nan ya zo ya yi ramako, to wannan mutum bai tsayar da sallah ba. Idan ya zama na mutum yana sallah bai iya bambanta farillan sallah da sunnar sallah, mustahabbi na sallah, to wannan mutumin ma bai tsayar da sallah ba. Don haka a sai su waɗanda suke almuttaqin, bayan sun siffantu da imanin, sun siffantu kuma da ilimi na ayyukan ibadan da suke yi. Shi ilimin addinin Musulunci kwata-kwata ba a yinsa da jahilci. Idan mutum yana yin aikin addinin Musulunci bisa ga jahilci, kamar yadda muka yi bayani a jiya cikin Suratul Fatiha, ya zamanto kaman banasare, ga ƙoƙarin aiki amma kuma babu ilimi. Da haka wajibi ne mu taso haikan mu nemi ilimin addinin Musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi farilla ne akan dukkan wani musulmi namiji ko musulma ta mace. Ta ya za Allah Maɗaukakin sarki zai farlanta maka aiki, ka yi imani da cewa Allah ya wajabta maka wannan aikin, dole ka yi wannan aikin, amma kuma ka kasa zuwa ka nemo ilimin wannan aiki? Akramakullah, dukkanmu masu sana'o'i ne. Yanzu misali, kai sana'arka an baka aiki na gini ko aiki na wani abu. Wannan aikin, a ƙarƙashin wannan sana'ar ne kake samun abincinka da abincinka. Ba bayan ka karanta wannan aikin kafin a damƙa maka wannan aikin, za ka ga kuma kullum kana kan zuwa neman ƙarin ilimi yadda za ka inganta wannan aikin don ka samu ka ƙware ka aikata wannan aikin akan yadda ake buƙata, ko ba haka ba? Za ka ga kullum kana kan ƙarin ilimi. To amma aiki na ibada ya zamana ba haka muke yi ba, bayan ko wannan shine dalilin abin da ya kawo mu duniya. Za ka ga mutane yanzu a yau, idan za ka ƙirgo mutanen da suka san farillan sallah akan kowace mazhaba daga cikin mazhabobin malaman addinin Musulunci, ba a ce dole sai mazhaba ɗaya ba, amma ka ɗauko wata mazhaba daga cikin mazhabobin da kake ji ka natsu da wannan mazhabar, ka karanta farillan addinin Musulunci, farillan sallah da sunnonin sallah, sharuɗan sallah akan wannan mazhaba, ka ƙware a kai. To idan kai sallah akan wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tsayar da sallah. Amma idan ba haka ba, sallah ba ta miƙe ba. Allah sa mu gane. Wa yuqimuna salata. To sa'an nan kuma bayan tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. A nan a ƙarƙashin wannan wa yuqimuna salah, Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sammako zuwa masallaci, ni ma sai na yi sammako zuwa masallaci, in ji Abu Huraira.
Sai na yi dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci. Annabi ya yi nafila ya zauna, ni ma na yi nafila sai na zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni, sai yake cewa, "Hala dai cikinka na maka ciwo ko, ya Abu Huraira?" Sai Abu Huraira ya ce, "Eh." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tashi kai sallah. Qum fasalli fa inna fi salati shifa'un." Ka tashi kai sallah, akwai waraka a cikin sallah. Imamun Qurtubi ya kawo wannan a cikin littafinsa, a daidai wannan ayar ya kawo wannan fatawar, yake cewa wannan ke nuni da cewa a sai sallah tana magance dukkan wata cuta daga cikin cututtukan da suke addabar mutane a doron duniya. Ina fata an gane. To idan muka duba, ya za a yi kuma a ce a yayin da wata cuta ta addabi mutane, a wannan lokacin kuma mutane za su ƙaurace wa masallatai? A ina ne ake sallah? A ina ake sallah, jama'a? A gida ne ko a masallatai? A masallatai aka ce maza su yi sallah, har mata ma idan suka je masallaci ba laifi ba, amma maza su a masallatai ne aka ce su yi sallah. To tun da ko musamman an samo cewa sallah tana warkar da cututtuka, to idan cuta ta addabe ku, ba sai ku koma masallatai ku rinƙa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kuna salloli, kuna roƙon Allah ya yi muku cututtuka ba? Amma sabida wato ko ɗamsul basirati ne ko menene, sai mutanenmu ya zamana a daidai lokacin da cuta ta addabe su, a wannan lokacin suke kukkulle masallatai. To kun ga a wannan lokacin ya nuna cewa babu dalilin kulle masallaci. Duk wanda ya kulle masallaci, ya rage wa mutane karshashi na zuwa sallah, ya rage musu kuzori na kuɗayin sallah, to wannan mutumin bai nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa cutar da yake ciki ba. To, iqamatu salati wa ita'uz zaka. A mafi yawa a cikin ayoyin Alƙur'ani, duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganan sallah, zai kawo maganan as-sala, zaka. Yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna ba da zakka. Zakka akwai ta farilla, akwai zakka ta nafila. Zakka ta farilla, idan dukiyarka ta kai zakka, to wajibi ne ka fitar da wannan zakka ta farilla. Sa'an nan kuma babu laifi ka rinka ware wani ɓangare na dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, kana baiwa mabukata sadaka daga lokaci zuwa lokaci. Saboda wannan zakka ɓangare ne na haƙoƙin mutane, ita sallah kuma ɓangare ne na haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. A kullum ya zamana ka kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan ko ka kyautata wa bayin Allah. Ya zamana kai abun godiya ne ga Allah, sa'an nan kuma abun godiya ne ga mutane. Kamar yadda muke bayani kullum, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ajalinka ya zo, Allah Maɗaukakin Sarki yana hukunci da abin da mutane suke faɗi a bayanka, sai ya zama na wannan shine abin da za a hukunta ka a wurin Allah da shi. Idan alkhairi ne, wannan maganar mutanen sai alkhairin ya bi ka, Allah ya kai ka aljanna. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa na ƙwarai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce su ba waɗanda suke masu tsoron Allah, zaka ga suna ciyarwa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta su, abin da muka arzuta su, inji Allah. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka arzuta su, don ya sanar maka da cewa kai mai sauraro, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, abin da kake da shi ba mallakar ka ba ne, ba dabarar ka ya baka ba, ba kuma iyayenka suka baka ba, ba kuma danginka suka taru suka baka ba, ba kuma hikimarka ko iya sana'arka ba, ba iliminka ba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya zaɓe ka ya damƙa maka wannan abu. To a sai ko tun da Allah Maɗaukakin Sarki shi ya baka wannan dukiyar, to Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar ya ga kuma ka taimakawa mutane ‘yan uwanka a game da Allah abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta ka. Shi yasa Allah ya ce wa mimma razaqnahum. Sa'annan kuma ba wai an ce ka ɗauko duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka ka ba sadaka ba, a'a. Idan ka yi hakan ba laifi ba ne, amma babban abin da ake buƙata ya zama dai wani ɓangare na abin da Allah ya arzuta ka. Ba a ce dole ka ɗauko duka ba, ka ɗauko wani ɓangare daga ciki. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa. Al-infaq shi ma akwai ciyarwa ta farilla, akwai ciyarwa kuma ta nafila. Ka ciyar da Matanka, ka ciyar da ƴaƴanka, ka ciyar da iyayenka waɗanda suke mabukata, ka ciyar da bayinka. Wannan ciyarwa ne wanda yake ya wajaba a kanka. Kasancewarsa wajibi ba zai hana Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lada ba. Kada ka ɗaushewa abin da yake wajibi a kanka idan ka aikata ba za ka samu lada. A'a, shi ya fi duk wani ma aikin da za ka aikata na nafila lada. Farilla ita tafi yawan lada, sa'an nan kuma nafila yana biye da shi wurin lada. To sa'an nan kuma bayan ka gama da wa'anda suke wajibi ka ciyar da su, sa'an nan ka rinka ciyarwa kuma wa'anda suke na nafila. Na nafila kuma za ka fara daga wa'anda suke na kusa da kai wurin jini, da wa'anda suke kusa da kai wurin zamantakewa da mu'amala, ka fara da su wurin ihsaninka kafin ka kai waɗanda suke na nesa. Ba daidai ba ne ya zamana kai Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, amma kuma ‘yan uwanka suna cikin ƙunci, suna buƙatar taimakonka, baka taimakawa ‘yan uwanka, amma abokananka suna nan suna tawalwala da dukiyarka. Wannan ba daidai ba ne. Ka fara da ‘yan uwanka. Saboda me? Addinin Musulunci duk abin da kaga ya umarce ka akwai hikima a ciki. Ta iya yiwa Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka a cikin rayuwarka, ka faɗa cikin wani yanayi. A wannan lokacin waɗanda kake ganin abokanan nan naka da suke zuwa suna faɗuwa a gabanka, suna maka zaƙin baƙi, gaba ɗaya ƙaurace maka za su yi, musamman idan abin yana alaƙa da rashin lafiya. Daga ƙarshe dole ka koma ‘yan uwan nan naka da baka kyautata musu, a ƙarshe dole za ka koma a gabansu, su ne za su iya taimaka maka. To inda da baka taimaka musu ba, za ka fuskanci wulaƙanci, sa'an nan ba su samu kyautatawarka ba, amma a yayin wahalarka sun zamanto su ne suke ɗaukar wahalarka. Kun ga ba daidai ba ne. To ka fara da kyautatawa waɗanda suke na kusa da kai, sa'an nan kuma sai ka biyo da waɗanda suke na kusa na kusa har ka kai nesa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilaik. To waɗansu malamai suka ce, kun ga allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wannan ayar ta keɓanta da waɗanda suke sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ba Ahlul kitabi ba. Amma wannan ayar da za mu karanta a yanzu, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, ita kuma ta keɓanta da waɗanda suke Ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara. Su kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da littattafai, ya aiko musu da annabawa. Don haka suna akan wani nau'i na addinin Musulunci, suna da addini a tare da su. Da haka amma a yayin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya shafe duk wata shari'a da suke a kai. Allah ya ɗauke musu bin duk wani annabi, su koma su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su bi shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su bi Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama na wajibi a kansu. To su Yahuda Nasara sai suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi imani da Alƙur'ani. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu. Idan aka ce musu ku yi imani da Alƙur'anin da Allah ya saukar, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, ai mun riga da mun yi imani da abin da aka saukar mana, don haka babu buƙatar yanzu sai mun yi imani da abin da aka saukar akan wani wanda ba annabi mu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce to a nan suka yi kuskure, wannan shine ya zama na hanyar halakar su. Imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Duk mutumin da ya rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar labarin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga kunninsa. An gane ko? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki wai a nan waɗansu malamai suka ce shi yasa Allah ya ware wannan aya ta Ahlul kitabi, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Su ne wato daga cikin Ahlul kitabi kuma zaka tarar da su, su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar a gare ka, wa ma unzila min qablika, suka yi imani kuma da abin da aka saukar a gabaninka, wato littattafan su kenan, At-Taura da Linjila. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Sa'an nan kuma game da lahiransu suna masu yaƙini, sun tabbatar da cewa akwai ranar tashi alƙiyama. Abin da ake nufi da yaƙini, abin nan da baka gan shi ganin ido ba, amma kana ji a cikin zuciyarka cewa wannan abun tabbas akwai shi, baka kokonto, tamkar abin da ka gani da ganin ido. Kamar yadda baka kokonto akan abin da ka gani da ganin ido, to haka nan ma baka kokonto game da tashin alkiyama, baka kokonto game da aljanna, baka kokonto game da wuta. To a nan wannan ayar sai ta fitar da Yahudawa a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da allazina yu'minuna bil ghaibi. Yahudu Nasara suka ce ai shikenan, ai mu ake nufi, mu ai mun yi imani da abin da gaibi, mun yi imani da Allah, mun yi imani da mala'ikun Allah, mun yi imani da tashin alkiyama, mun yi imani da aljanna da wuta, ko ba haka ba? Allah ya ce wa yuqimuna salata, nan ma suka ce nan ma da mu ake yi, ai mu ma muna tsayar da sallah, mu ne masu tsayar da sallah. Wa yu'tuna zakata, suka ce nan ma mu dai ake nufi har wa yau. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suka ce gashi nan muna ba da sadaka, muna kyautatawa mutane, mu ake nufi. Da haka aljanna ta mushe. Da Allah ya saukar da wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, daga nan kuma suka ce a'a, yanzu kuma annabi ya shiga wani tafarki daban. Da haka sai suka ce a nan kam ba sa tare da annabi, don wai annabi yana son su yi imani da Alkur'ani ne, shi yasa ya karanta wannan. Da haka sai suka ki. To wannan sai ya zamanto ayar wallazina yu'minuna bima unzila ilayka ya fitar da Yahudu da Nasara. Wa'insu malamai suka ce a'a, dukkan ayoyin nan gaba ɗaya siffa ne wa'anda suke na wa'anda suka yi imani kawai, sawa'un cikin Ahlul kitabi, sawa'un cikin wa'anda suke ba Ahlul kitabi ba, duk wanda ya yi imani da Allah sai ya siffantu da wa'annan siffofin. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne wa'anda za su suke suna imani da abin da aka saukar zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me aka saukar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Alqur'ani. Imani da Alqur'ani. Shi Alqur'ani yana gabanmu, ga surorin arboshi a gabanmu, ga kalmomin, ga haruffan. Za mu yi imani da Alqur'ani ne a yayin da muka karanta shi, muka fahimci abin da ke cikin Alqur'ani, sa'an nan kuma abin da muka gane muka yi aiki da shi, abin da mu gane ba muka yadda cewa magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. To shikenan an yi imani da Alƙur'ani. Wa ma unzila min qablik, wajibi ne kuma a gare mu da mu da Ahlul kitabi gaba ɗaya mu yi imani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a kan annabawan da suka gabashe mu. Ase wajibi ne mu yi imani da annabawan da suke gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, wa'anda muka san sunayensu mu yi imani da su bisa ga sunayensu, kamar su Annabi Nuh, kamar su Annabi Idris, kamar su Annabi Ibrahim, kamar su Annabi Isa, kamar su Annabi Musa da sauransu. Wa'anda ba mu san sunayensu ba, a taƙaice dai mun yi imani da su a jumlace, annabawan da ke tsakanin Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya, wa'anda muka san sunayensu da wa'anda ba mu san sunayensu ba, annabawan Allah gaba ɗaya mun yi imani da su. A yau idan wani zai zo ya kira maka sunan wani ya ce wane kaza annabin Allah ne, baka taɓa sanin kuma wato sunan wannan annabi daga cikin sunayen annabawan da ka sani, abin da yake wajibi a kan kashe in dai shi annabin Allah ne ka yi imani da shi kawai ka huta. Don haka wajibi ne mu yi imani da su a jumlace da kuma mu yi imani da su waɗanda muka san sunayensu. Sa'an nan bayan haka wajibi ne mu yi imani da littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu, littattafan da muka san sunayensu kamar su Attaura, kamar su Injila, kamar su Zabura, da ma waɗanda ba san sunayensu ba. Wajibi ne mu yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa annabawansa littattafai daban-daban, amma ba wai da zimmar mu yi aiki da wa'ancan littattafan ko ya zama na wa'ancan annabawan su ne abin koyi a gare mu ba. A'a, imani da su ya zama na wajibi. To don haka idan mutum ya ƙaryata annabi guda ɗaya daga cikin annabawan Allah, to wannan mutum bai daga cikin musulmai, ya fita addinin musulunci kai tsaye. Haka nan mutumin da ya ƙaryata littafi ɗaya daga cikin littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, ya bai yi imani da littafi kaza ba, to wannan mutumin ya fita daga cikin addinin musulunci.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Kawai ku gaya wa Ahlul kitabi ku ce amanna bima unzila ilaina billadhi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar muku, abun bautan mu da ku gaba ɗaya abun bauta ne guda ɗaya, sa'an nan kuma mu masu miƙa wuya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu musulmai ne. To su Ahlul kitabi da suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da sun yi imani da annabawa daga Annabi Adamu har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan ya sa sun fita daga cikin addinin Musulunci. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Game da al'amarin lahiran su kuma suna masu yaƙini. Idan mutum yana yaƙini game da abin da zai faru ranar tashi alƙiyama, to wannan ɗin zaka ga yana hattara game da ranar tashi alƙiyama. Wannan imani da ranar tashi alƙiyama shine dalilin da zai taimakawa ɗan adam ya zamanto bai aikata ayyukan sabon Allah. Ba za ka ji haƙƙin ɗan uwanka ba, saboda ka san idan ka ci haƙƙin ɗan uwanka a yau duniya, ranar gobe kiyama sai ka biya. Ba za ka sashi dukiyar wani ba, ka san wannan abin da ka sata ranar tashin alƙiyama za ka biya. Akasin waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama ba. Shi yasa idan ka zauna kai da kai imani da ranar tashin alƙiyama da wanda bai yi imani da ranar tashin alƙiyama ba kuka haɗa mu'amala, to wannan mutumin sai ya ribashe ka a nan duniya, saboda zai nuna maka abubuwa, al'amura na rashin imani, mu'amala ta rashin imani. Shi bai yadda da akwai ranar tashi alƙiyama ba. Don haka rashin yaddan nan zai hukunta masa yana ganin duk abin da ya aikata kawai ya aikata iyakacin rayuwa ta duniya shi kenan, tunda babu hisabi, to menene kuma abin tsoro a gare shi? Ina fata an gane. Shi yasa ta'amuli da wanda yake ba mumini ba yana da hatsari matuƙa, ko ga babban mutum min babi aula idan ya zama ga ƙaramin mutum, yaro ƙarami. Ba daidai ba ne mu ƙyale ƴaƴanmu suna mu'amala, suna hulɗa da waɗanda suke ƴaƴan ba musulmai ba. Hakan yakan sabbaba wato rikishewar al'amarinsu, addininsu, sai su karkatar da addinin ƴaƴanmu, sukan ɓata mana rayuwarmu. A daidai lokacin da mu muka zamana mu mun yi imani da Allah, komai muna aikata shi bisa ga taka tsantsan, to su ba haka suke ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana iyaka a tsakaninmu da su. Akwai hulɗoɗin da muke iya haɗuwa da su, akwai inda muke haɗuwa, akwai inda kuma muke rabuwa. Wajibi ne inda ya kamata mu rabu mu rabu, inda ya kamata mu haɗu kuma sai mu haɗu. Amma zamantakewa da su, da abokantaka da su, da shuɗanya da su, wannan ɗin bai dace ga musulmi ba. Hatta wanda yake ko da ma musulmi ɗan uwanka, amma wanda yake mai yawaita saɓon Allah, an gaya mana cewa ba daidai ne ka rinka zama da shi ba, sabida shi saɓon Allah yana yaɗuwa. Shi ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa zuciyar ɗan adam tana kwaɗayin abin da yake na saɓon Allah. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an zagaye wutan jahannama da abubuwan da yake zuciyar ɗan adam ba take sha'awa kawai. Aka zagaye aljanna kuma da abun da zuciyar ɗan adam bai so. Da haka zaka ga ayyuka na sabon Allah, zuciyar ɗan adam yana sha'awar wa'annan abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Wa'anda suka siffantu da wa'annan siffofi, ula'ika, wa'annan ɗin, ala hudan min rabbihim, suna bisa ga wata shirya ta musamman daga ubangijinsu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, kun ga ya zama mai tsoron Allah, ya yi imani da gaibi, sa'an nan kuma yana tsayar da sallah, yana ciyar da abin da Allah ya hore masa, sa'an nan kuma yana imani da abin da Allah ya saukar a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya saukar a kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wannan mutumin ya samu gaman katar daga Allah Maɗaukakin Sarki, ya samu dashe na musamman. Idan ka kalle shi kaga irin wannan mutumin, to kaga Wanda yake almuttaqi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce ala hudan min rabbihim, shiriya ce wanda take daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kai ɗin ba za ka iya samarwa kanka wannan shiryar ba. A sai ka san cewa zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, kai ɗin zaɓaɓɓe ne na musamman. Menene fa'idar sanin haka? Ka samu Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka waɗannan siffofin. Don haka duk abin da ka rasa a duniya ba asara ba ce, kai bal kai kafi kowa ma arziki. Ka samu kana da arzikin imani, kana da arzikin zamantowa a cikin masu tsoron Allah. Wani arziki kuma zaka nema a duniya? Wani mulki zaka nema a duniya? Wani abu zaka nema a duniya? A sai wannan shine mafi girman arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki zai bai wa ɗan adam. Mu yi iya ƙoƙarinmu, mu ba da lokutanmu, mu ba da dukiyanmu, mu yi amfani da mulkinmu don tabbatar da waɗannan abubuwa a cikin zukatanmu, a cikin al'ummomi mu, a cikin rayuwarmu. Shi yasa muke cewa duk wata musiba ko wani masifa wanda zai zo ya jawo wa mutane tsoron Allah, ta wannan alkhairi ne. Duk wani abin da zai zo ya jawo wa mutane kuma sabon Allah, duk daɗinsa, wannan kuma sharri ne. Akramakumullah, yanzu annobar nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mana a bana, ta zo ta mamaye duniya gaba ɗaya. Duk ayyuka na saɓon Allah an dakatar da su gaba ɗaya. A sai wannan annoba ce wanda take ta alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa bala'an hasana, wato jarabawa wanda take kyakkyawar jarabawa. To wannan annobar tana daga cikin kyawawan jarabobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mana a duniya. Da haka muke kiran mutane zuwa ga cewa wannan ba abun tashin hankali ba ne, ba abun fargaba ne, ba abun da zai sa ka kai ɗin ka rikice ka kasa sanin ina alƙibla take ba. Ka kwantar da hankalinka mana. A mutuwa dama idan babu corona a duniya ba za ka mutu ba wai? Duk mutanen nan da suka mutu, ina iyayenka, ina kakanninka, ina kakannin kakanninka? Corona ce ta kashe su. To a sai ko kai ka san cewa kai in ma ba za ka dawama ba, akwai corona ko babu ita. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Da mushrikai suka rinka fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran annabi, Allah ya kashe shi ma mu huta. Allah ya ce ab, aikin banza. Shin dama akwai wani ɗan adam da muka taɓa rubuta masa cewa shi zai zauna a duniya ba zai mutu ba? Idan kai ka mutu shikenan, su dawwama za su yi? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ma za ka mutu, su ma za su mutu. Da haka kada ka tada hankalinka, kada cuta ta kama ka, ka daina kaza, ka daina kaza, ka daina kaza, kada cuta ta kama ka. A'a, cuta idan ta kama ka a cikin annoba ka rasu, ka yi mutuwar shahada. Shahadar ita kake gujewa, shahadar da ake neman ta hadda addu'a sahabbai suke yi, magabata addu'o'i suke, Allah sa su yi mutuwar shahada. Kai yanzu ka zo babu hanyar shahada sai ta wannan, kuma kana gudu. Tun abun ma bai zo inda kake ba ka fara gudu. To idan aka ce ga shahada ta zo, ka je ka yi jihadi, ya za ka yi? Ba za mu iya shahada irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai mu mun zamanto ga mu nan dai, ga mu nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Shi yasa Allah shi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ku duba, Allah ya maimaita ula'ika ula'ika har sau biyu. Malamai suka ce ba kasafai Allah Maɗaukakin Sarki yake nanata kalima ba sai don nuna muhimmancin wannan kalimar, wato wa'annan mutanen ala hudan min rabbihim, kuma wa'annan mutanen humul muflihun, su ne kaɗai wa'anda suka rabota. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayansa wa'anda suka rabota. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ba mu ladan abin da muka gabatar, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wato akwai ɗan uwanmu wanda masu garkuwa suka yi garkuwa da shi, washe garin za a fara azumi, mu sanya shi a cikin addu'o'inmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa, Allah ya fitar da shi lafiya, Allah ya tsare shi. Su waɗanda suke waɗannan ayyukan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin su. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دين عن المدينين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.